الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 9 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku miladiya 2023. Ci gaba da tafsirinmu a wannan yammaci a cikin Suratul Baqara. Jiya mun fara yin bayani akan aya ta 44 a cikin ayoyin da suke cikin Suratul Baqara, wanda Allah subhanahu wata'ala yake zargi, yake inkari, yake kwankwasa ga ainihin Banu Isra'ila, da Allah ta'ala yake ce musu atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Yanzu ku za ku dinga umartan mutane da aikin nagarta, kuna manta kawukanku alhalin kuna karanta littafi. Shin ba ku da hankali ne? Shin ba za ku hankalta ba? Wannan ita ce aya ɗin. Domin yi bayani akan gabar farko shine a ta'muruna. Muka yi bayanin wannan istifhami ne na inkari gare su da ƙwanƙwasansu da kuma zarginsu. Muka yi bayanin cewa wannan yana nufin dukkan Banu Isra'ila waɗanda ake magana da su, su ne ake nuni a nan duk gabaki ɗayansu. Wannan kuma yana mana nuni akan cewa ɗabi'a su kenan, sun san gaskiya, za su furta gaskiyar amma ba su aiki da ita. Wasu suka ce a waɗanda ake magana da su, su ne malaman Banu Isra'ila, don su ne suke wa'azi, don su ne suke karantarwa. Duka muka yi bayani akan wannan. Sannan kuma muka yi bayani akan annasu, su waye wa'annan annasu ɗin? Nan ma malamai sun yi saɓani a kai. Wasu suka ce annasu anan su ne mushrikan Larabawa, wanda ke muka kawo bayani na ainihin Umar bin Qatada, wanda yake ya ba mu labarin abin da ya auku tsakaninsu da ainihin Yahudawa kafin shigan shi musulunci, da irin abin da Yahudawa suke gaya musu na zuwan wani manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Muka zo da wannan bayani mai tsawo, muka yi bayani a kan shi. Sannan kuma zance na biyu, su wane ne ake nufi da waɗannan annasu ɗin? Shine aka ce wani amma min ummatil hu, su ne gama gari na al'ummar Yahudawa. Shine Allah ta'ala yake musu bayanin cewa ta yaya za ku dinga umartan mabiyanku da anin gama garinku da aikin alkhairi, kuma ku manta da kawukan ku ba ku aikatawa. To wannan shi muka karanta a jiya, muka yi bayanin abin da ya ƙunsa a jiya. Yau insha Allah za mu ɗora akan gaba ta gaba, inda Allah ta'ala yake cewa a ta'amuruna nasa bil birri, in za ku dinga umurtan mutane da birru, nagarta kenan. To wannan albirru ɗin menene Allah ta'ala yake nufi da wannan lafazi albirru a nan wajen? Me Allah yake nufi da shi? Dan lafazin albir, ko suna ganin kalma ce wacce take mushtarika, ta yi tarayya ko kuma abubuwa da yawa sun yi tarayya a kanta. Shi yasa malamai sai suka yi saɓani akan menene Allah ta'ala yake nufi da albirru anan. Zancen farko na me ake nufi da albirru a nan wajen Shine wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa al-murad bil birr huna at-tamassuk bit tawrat, shine ruqu da at-taura, ruqu da ani at-taura. To wannan abin da yake nuni a nan wajen shine su wa'annan banu Isra'ila din sun kasance fa kana banu Isra'ila ya'muruna an-nas bit-tamassuk bit-tawrat. Banu Isra'ila wa'annan malamai al-ahbaru war-ruhban na ainihin banu Isra'ila suna umurtan mabiyansu su yi riƙo da ainihin at-taura, amma kuma su wala yatamassakuna biha hum anfusuhum, su karan kansu ba sa riƙo da ita. Mun suka ce albirru a nan shine at-tamassuk bit-taurati, riƙo da at-taura. Wannan nagarta ne, aikin da'a ne, aikin alkhairi ne, umurtan mutane da riko da littafin Allah ko littafin da Allah ta'ala ya saukar da shi. Suka ce albirru a nan a ta'amuruna nas bitamassuk bitawrati, albirru a nan shine tamassuk bitawrati kenan. Za ku dinga umurtan mutane da riko da attaura, su yi aiki da abin da attauran take ciki, sannan kuma watan sauna anfusakum, kuna manta kawukan ku, ku ba ku aiki da abin da attaura take nuni akai. Wasu daga cikin malamai wannan shine albirru a wajensu. Wasu kuma suka tafi akan cewa almurad bil birr, suka ce shine ittiba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, shine bin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine suke maganan cewa a ta'amuruna nasa bittiba'i Muhammadin wa tansawna anfusakum, in za ku dinga umurtan mutane su bi manzo sallallahu alaihi wasallam kuma na manta da kawukan ku. Kun san shi gaskiya ne, shi da gaske ne, misali kenan ake manzon gaskiya ne, littafin da ya shi ma gaskiya ne shi, kuna umurtan mabiyanku su bi wannan littafi din, amma kuma su bi wannan manzo din, amma kuma kuna manta da kawukanku. To shine waɗannan malamai suka tafi akan cewa fa kana ar-rajul min al-yahud, wani mutum daga cikin Yahudawa yakan kasance yusi a qaribahu sirran, yakan yi wa dangin shi makusantan shi wasiya a asirce bittiba'i Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bi wannan manzo. Wa yaqulu lahu, yana ce mishi innahu huwar rasul, lalle wannan manzo ne alhaq na gaskiya, amma kuma wala yatamassaku huwa bizalik, shi bai riko da wannan. A asirce zai wasu daga cikin dangin shi, wasu daga cikin makusantan shi, ya gaya musu cewa wannan abu abin gaskiya ne, manzon nan gaskiya ne, ku bi shi. Ma shi ba zai riko da shi ba, ba zai riko da wani asir zai faɗa haka shi ba zai yi ba, kuma zai gaya mabiyan shi kar su bi wannan manzo, amma makusantan shi zai gaya musu. To wannan ya zo a cikin hadisin Anas radiyallahu anhu, wanda al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya fitar da shi, inda yake cewa kana gulamun Yahudi yakhdimu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani yaro ba Yahudi yana yi wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima, fa marida, sai rashin lafiya. Fa atahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu, manzo Allah ya zo wajen wannan yaron bayuda din dan ya gaishe shi. Fa qa'ada inda ra'si, manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai zauna wajen kanshi. Fa qala lahu, sai ce mishi aslim, ka musulunta. Fa nazara ila abihi, yaron nan sai ya kalli mahaifin shi, wa indahu, mahaifin na wajen. Fa qala lahu, sai mahaifin ya ce mishi adi Abul Qasim, kai da adi Abul Qasim, kai da'a ga ani baban Qasim, shine manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka musulunta. Fa aslama, yaron sai musulunta. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzo Allah sai fito, wa huwa yaqulu, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqazahu minan nar, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsamar da wannan yaro daga wuta. Sai ta ga a nan wajen ga shi dai shi wannan bai Yahudi ne, shi ya san da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo ne na gaskiya, amma yana ga yaron shi manzo ne na gaskiya, ka bi wannan manzo din. Da haka ne ya kyala ma yaron yana manzo Allah hidima din ba, bai hana shi ba. Da manzon Allah ya zo nan gidan yana gaida yaron, manzon Allah sai tallatawa yaron musulunci. Wani zai ce kila ko ana iya tallata yaron musulunci ƙarami, ya riga balaga, ya riga ya balaga wannan shi gulamun ne, shi na manzon Allah hidima, mai mishi hidima, kuma a ce boyi boyi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka yaron sai yaron ya kalli mahaifin shi, Sai ce yi mai da'a. Haga ya umurce shi ya musulunta, ya bi manzon Allah, amma kuma shi bai hakan nan ba. Shine suke magana cewa albirru huna, abinda ake nufi da albirru a nan wajen shine ittiba'un nabi sallallahu alaihi wasallam, bin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine fa kana ar-rajul min al-yahud yusi aqaribahu sirran bittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana samun mutum daga cikin Yahudawa yakan yi wasiya ga ainihin makusantan shi a asirce siwa ainihin manzan Allah da, amma kuma shi bai bi manzo din ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi bai hakan nan ba. To wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa albirru anan a ta'muruna nasa bittiba'i Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa tansawna anfusakum, shi ake nufi anan. An bayyana wannan ko musamman bi kenan ko at-tamassuk bit-taurat, ata'muruna an-nasa bit-tamassuk bit-taurat wa tansawna anfusakum, ata'muruna an-nasa bittiba'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tansawna anfusakum. Haka fasara bi kenan ko aka samu akan wannan. Sannan ta uku akan ma'anan albirru, wasu malamai sun tafi akan cewa annal murad bil birri huna as-sadaqa, shi yin sadaka. Sai suke cewa faqad kana ulama'ul yahud, malaman Yahuda sun kasance ya amuruna biha, suna umurtan mabin da yin sadaka, taimakawa addini, wala yatasaddaqun, sun ba sa yi. A ta'amuruna nasa bis sadaqa wa tansawna anfusakum, in za ku dinga umurtan mutane da ainihin sadaka kuna mantawa da kawukanku. Nan zargin su Allah ta'ala yake. Kuma ɗabi'an Yahuda haka suke, za su yi umarni a yi aikin alkhairi, a cire kuɗi a yi sadaka, a gina masallaci, a yi kaza, a taimakawa kaza, a taimakawa kaza, a taimakawa tafsiri, a yi kaza, baya ɗaukan kwaban shi sa a ciki, baya sawa. Shi zai umarni a yi, shi ba zai bada ba. Shi dai burin shi shi a gina shi a bashi, amma shi ba zai ɗauka kwaban shi ya sa a ciki ba. To shi ne Allah ta'ala yake zargin su. Wasu malamai sun tafi akan cewa a nan wajen albirru huna shine as-sadaqa, shine ata'muruna an-nas bis-sadaqati wa tansawna anfusakum, za ku dinga umurtan mutane da sadaka dan taimakawa addini, dan taimakawa bayan Allah, dan yin kaza, dan yin kaza, dan yin kaza, amma kuma ku ba ku yin sadaka din. Wasu fassara shi akan haka ne. Fassara ta huɗu, wasu daga cikin malamai suka ce annal murada bil birr huna, abinda ake nufi da albirru anan shine alhatu ala tiba'in nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, kwadaitarwa wajen bin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kaman yayi daidai da wancan nabiyin, da wancan makaranta na biyu din can shine al-muradu bil birr ittiba'u Muhammadin, shine bin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Nan kuma yace al-murad bil birr huna al-hathu ala ittiba'in nabi, shine bin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kana jama'atun min yahud, wasu jama'a daga cikin Yahuda sun kasance yukhbiruna nasa, suna ainihin ba mutane labari bi khurujin nabi, da fitowar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, wa yahussunahum, sannan suna kwadaitar da su ala ittiba'ihi, akan bin shi, qabla an yub'asa, kafin aiko shi. Falamma bu'isa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, kafaru bi, sai suka kafirce mishi, wa jahadu nubuwatahu, suka yi musun annabtakan shi, wa aradu an dinihi, suka kauda kai daga addinin shi. To me bambanci tsakanin wannan da wancan? Wancan an ce al-murad bil birri huna shine ittiba'u Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bin manzo sallallahu. Nan wajen wancan na farkon can ba suna kwadaitar da mutane bane, danginsu ne suke gaya musu a asirce a gefe. Nan kuma kafin zuwan manzan Allah da suna wa'azi wani manzo na ƙarshe zai zo. An mace bancin ko? Wannan ku ya riga ya zo din ya bayyana. Mana wannan kwadaitarwa din wajen bin annabi ya faru ne kafin wancan wasiya ga danginsu su bi shi wannan manzo din. An fahimci maganan ko? Kafin zuwan manzo Allah, kafin aiko shi, suna ba mutane labari, suna ba an mushrikai labari cewa fa wani annabi ya kusan fitowa, ya kusan bayyana.
To in ya bayyana suna kwaɗaitar da mutan lallai ne a bi shi. To bayan da wannan manzo ɗin ya bayyana, aka aiko shi, sai suka kafirce mishi, suka yi musun ma annabtakar shi, ko dai su yi musun annabtaka bil kulliya, ko kuma su yi musun annabtaka ɗin akan umuminta, cewa suna ganin shi manzo ne na gaskiya amma ba ga dukkan mutane ba, an aiko shi ne zuwa ga Larabawa kawai, banda su Yahudawa ba da Nasara. Wancan kuma bayan bayanan nashi ɗin, duk da sun yi musun annabtakan shi ɗin, suna gaya wa danginsu na kusa a asirce, wannan fa manzon ku yi wasiya ku bi shi, ku bi shi, manzon gaskiya ne shi. Shi ne muka kawo wancan hadisi na wancan Anas radiyallahu anhu, wannan gulam ɗin nan ko muka kawo wannan. To shi kuma wannan kafin aiko shi ne suke da wannan. Shine inda Allah ta'ala ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun. Allah ta'ala yake cewa allazina atainahumul kitab, lalle waɗanda muka ba su littafi at-taura da injila kenan, ya'rifunahu, wallahi sun san manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yanda suka san ƴaƴansu. A cikin cunkoson yara miliyoyi za ka gane yaranka ko za ka gane shi ba? Za ka gane shi. To yanda in an ji mutane gabaki ɗayansu a duniya miliyoyi, manzan Allah na cikin su, wallahi sun san shi, da duk wata alama sun gane shi. Sai Allah ta'ala yake cewa inna fariqan minhum, lalle wasu jama'a daga cikin su yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya. A ba dukansu bai minhum ɗin nan litabi'idiyya, ba dukansu, suna ɓoye gaskiya. Wa hum ya'lamuna, alhali suna sai. Wasu daga cikin su ɗaiɗaiku suna gaya wa duniya cewa lalle fa wannan shine manzon da yake cikin littafin, da haka ne mun bin shi mu da kuka baki ɗaya duka ake. Wasu kuma suna ɓoye gaskiyar ga wasu mutane, suna bayyana ta ga danginsu na kusa. An bayyana wannan, shi zama kawo wancan hadisi dangin shi ne wannan, ɗan shi na kusa kenan ko? Wannan kuma akan dukkan mutane suke ɓoye wannan gaskiya da suna ɓoyewa. An bayyana wannan, to kana iya gyara wancan ka ce na farko dai at-taurat, a ta'amuruna nasa bitamassuk bit-taurat wa tansawna anfusakum. Na biyu kuma a ta'amuruna nasa bittiba'i, a ta'amuruna nasa bittiba'i Muhammad, da bin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wannan kuma a ta'amuruna nasa wa tuhsunahum ala ittiba'i Muhammad ba'da khurujihi aw qabla khurujihi ken, kafin fitowar shi, kafin bayyana shi, ko qabla bi'isati, kafin aiko shi, duk zai ɗauki wannan duka ake. Sai fasara ta ƙarshe suke cewa annal murada bil birr huna, abin da ake min da albirru a nan, sai suka ce umumu da'at, duk abin da ake kira da'a ya shiga cikin shi. At-tamassuk bit tawrat, dan riko da at-taura din, wannan yakan hukunta maka kai imani da manzan Allah, dan a cikin at-taura an gaya maka manzan nan zai zo ga siffan shi nan. Na biyu, bin manzo din sallallahu alaihi wasallam bayan an riga an aiko shi. Na uku, kwadaitar da mutane ba su labarin cewa wani annabi zai zo ya kusan zuwa. Har duk wannan umumi ne, duk aikin da'a ne. Sannan kuma sadaka ita ma duk ta sun shiga ciki gaba kiɗin su duka, duk sun shiga ciki, shine umum na ani at-ta'at. An binci wannan ko? Fa kana al-ahbaru yahudduna atba'ahu, wa'anda manyan malaman Yahudawa da Nasara suna kwadaitar da mabiyansu ala da'atillah, akan yi wa Allah da'a, wa taqwahu, da jin tsoron Allah din. An binci wannan ko? Amma wahum yaktarifuna al-ma'asi, su ɗin nan ba sa bin wancan aiki da suna aikata saban Allah, ba sa bi su. Ma'ana kenan za a ɗaukar shi kenan a ta'amuruna nasa bi da'atin lahi wa tatrukuna anfusakum ta'asihi. In za ku dinga umurtan mutane da yin da'a ga Allah, kuna barin kawo kanku sana saba Allah. In za ku dinga yin wannan abin da Allah yake zargi da shi kenan ake. Kamar dai wancan, kuna umurtan mutane da riko da attaura, kuna saba attaura din, kuna yin wasiya ga danginku na kusa da bin manzo, kuma kuna saba mishi, kuna in mai da'a. Kuna umurtan mutane da ba da sadaka, kuma ku yin sadaka din.
Kuna umurtan mutane ko kuna kwadaitar da mutane, kuna musu albishir da bayyanan wani annabi zai zo nan gaba, bayan da ya bayyana ku kuma ba ku yi aiki da abin da ya zo da shi ba? Ko kuma annan kuna umurtan mutane da umumi, duk da'a, duk aikin da'a, amma kuma ku ba ku aikata, kuna saba Allah. Haga wannan zargi ne, a ta'amuruna nasa bil bir wa tansawna anfusakum. An bayyana wannan ko? To zance mafi rinjaye a cikin wa'annan guda biyar ɗin duka, muka ce arraji a cikin wa'annan zantuka duka shine dai huwa umumu da'at, kamar yanda gaban nan ta biyar ta zo da shi, dukkan aikin da'a shine ake nufi a nan. A ta'amuruna nasa bil bir, yanzu kuna umurtan mutane da dukkan nau'in da'a, wa tansawna anfusakum, kuna ainihin mantawa da kawukanku, kuna barin kawukanku daga bin wannan umarnin. Ko kuma me yasa muka rinjayar da wannan? Saboda lafazin albir yakan zo da ma'ana guda biyu. Yakan zo bi ma'ana muttasi'un, mai faɗin gaske, kuma yakan zo da ma'ana mudayyiq, mai kunci ƙwarai da gaske. Yakan zo da wannan. Idan muka ɗauki ma'anar shi muttasi'a, faffaɗa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabil was sa'il wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zaka wal mufuna bi ahdi idza ahadu. Yace wasabirina fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's, ya ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah ta'ala ta laysal bir, ba nagarta ba ne kawai, ba aikin da'a ba ne kawai, an tuwallu wujuhakum, ku fuskantar da fuskokinku, qibalal mashriq wal maghrib, gabas da yamma kuna sallah. Ba sallah ba ne kawai aikin da'a, ba sallah kawai bace nagarta, ba ita kai bace aikin da'a kawai. Sai Allah ta'ala ce walakin albir, aikin da'a ma ya hada da man amana billah, mutumin da iman da Allah, ya san Allah haƙiƙanin sanin Allah, wal yawmil akhir, yayi iman da ranan ƙarshe, alamomin ta ƙanana da manya, da kuma abin da zai auku a ranar ƙarshe din. Kaga a nan mutumin da ya zo yake sallah, wannan jimla ce itiradiyya dan bayanin abin ya fito fili. Abin da yake magana a wajen shine dan ka zo kana sallah kawai. Munafikai a lokacin manzo Allah suna bin manzo Allah sallah a baya. Kawai wannan sallah din ba za ta kuɓutar da kai ranar tashi alkiyama ba. Dole sai ka zo tauhidi tukunna ake. Dole sai ka zo da tauhidi. Shi yasa yake cewa walakinnal birra man amana billahi, wanda ya imani da Allah, tauhidi farko tukun. Sannan ya ce wal yawmil akhiri, da rana ta ƙarshe, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da annabawa, wan nabiyina, da manzanni. Haka ne sai ka maka duka mene arkan na mene na al-iman, rukunin imani guda biyar, bai kawo na shi shine kaddara ba. Kaga shi kenan waɗannan kuma kalli wannan rukunin imanin nan guda shida, a kansu ne duk wata jayayya da ake yi da ɓace-ɓace da ƙungiyoyi suke yi a kan shi. Duk ƙungiyoyin addinin nan guda 72 da manzo Allah za su je wuta, akan waɗannan ne rukunin imanin nan guda shida suka ɓace. Kana sallah suna sallah, jahmiya, mu'tazila, shi duk kowa ana sallah, kowa ana yi. To amma akan wannan shine zai bambanta tsakanin kai da su. Sai Allah ta laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati, sai ce wal kitab wan nabiyyi. Sai ka hada da wannan. To kaga ana wajen walakin albirra, sai kuma Allah ta'ala ya kawo ma'anar albirru fafada. Eh, sallah tana daga cikin albirru ɗin, amma mace albirru ya hada da imani da Allah, iman da ranar ƙarshe, iman da mala'iku, iman da littafan da Allah ya saukar, imani da annabawa, duk ina birru ne su, duk suna cikin birru. Sai ya ƙara ya ce wa atal mala ala hubbi, ya ba da dukiya akan yana son dukiya ɗin.
Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun mataki na albir, na nagarta da amsuwa a wajen Allah, sai kun ciyar daga cikin abin da ranku yake so. Ka ɗan ɗiba daga cikin abin da ranka so ka ba da shi, ba wai abin da ranka baya so ka ɗauka, wannan ba buƙata dama akan ka ɗan ji wani abu zuciyarka, ka danna zuciyarka ɗauka ka ba da, kana son abu. Shi ma wannan ya shiga cikin matakin albirru. Sai ce zawil qurba, ka ba danginka na kusa. Idan ana biki a gidanku, wata gudunmuwa a gidanku, ka ɗauka ka ba da. Zawil qurba. Wasu ka ce wannan zawil qurba ɗin ya haɗa kashi biyu: na kusa da ke akwai dangantaka, ko kuma na nesa da ke babu dangantaka, wala Allah sai dai makwataka ko zama tare, shi ma ka ba da. Wa atal mala ala hubbi zawil qurba. Ko gidan haka kake zaune, aka za a gyaran bayi, za a biya kuɗin famfo, za a biya kuɗin wuta, shi ma ka ɗauka ka ba da. Dan duk amfanin kanku ne, danginka ne, an yi haihuwa, za a yi biki, ɗauki kuɗi ka ba da gudunmuwa, shi ma na cikin wani. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, sai ce wal yatama, da maraya. Marayan nan na kusa da kai ne ko na nesa? Musamman ka ɗauko marayan ka riƙe shi a hannunka, shi ma ka ɗauke shi kamar ɗanka, ko kuma na nesa kan ka taimaka mishi, akwai halin taimakawa. Wal masakin, da al miskin, duk yana cikin birru. Wa bin sabil, matafi wanda ke ya tawo guzurin shi ya ƙare, ka taimaka mishi. Wasa'ilina, da mabaraci inda yake bara yana cikin halin buƙata, an yadda da gaskiyan shi a taimaka mishi, duk yana cikin birru shi ma wannan. Wa fir riqab, haka ma bayi, bawa ka yanta shi, naka ne ko noninka, ka sai shi ka yanta shi, shi ma shiga cikin wannan. Sai kuma ka waƙa sala, ka tsaye da sallah. An binci wannan ko? To nan me hikimar da yasa Allah ta'ala ya kawo sallah da ƙarshe? Can ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, sai kuma ya jeranto wa'annan: walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyi wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin bin sabil. Sai ce wasailina wa fir riqabi, duk ya jeranto su innan daga aga wannan duk wani abu ne da zaka wannan kuduri a cikin zuciya, imani da Allah, ran tashi alkiyama, mala'iku, littafai, sannan kuma da annaba, kuduri ne a cikin zuciya wannan abu da aka yi. Sai taqdimul a'malul qulub tukunna ake abin da ake buƙatan zuciyarka ta tabbatar da shi, sannan sai biyin tashi da abin da ɗan adam yake da wahalan ba da shi, shine dukiya. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabil was sa'ili wa fir riqabi, duk dukiya ne wannan. Sai kawo, sannan sai kawo aqama sala, ya tsaye da sallah cikin ake. Shi ma wannan duk yana cikin albirru din. Sai ce wa atar zakka, sai kuma kawo zakka, wannan na wajibi dole ka ba da, wancan kuma nafila ne, wancan dukiya da ka ba da nafila ne. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabil was sa'ili wa fir riqab wa aqama sala wa ata zakka. Wannan zakka da aka ce ka ba da, wannan na wajibin dole ka ba da, su ko wa'ancan dina nafila ne su. Sai ce wal mufuna bi ahadin iza ahadu, don da suke cika alƙawarinsu idan sun yi alƙawari. Kowane irin nau'in alƙawari ana buƙatar ka cika shi, tsakanin kai da Allah, tsakanin kai da ‘yan uwanka mutane. Duk wa'annan suna daga cikin albir. Sai ce wasabirin fil ba'sa, da masu juriya da haƙuri a cikin tsanani, wadarra da cutuwa, wa hinal ba'as, da kuma lokacin da ake cikin yaƙi. Sai ce ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne suke imani na gaskiya, suke bautar Allah na gaskiya. Wa ula'ika humul muttaqun, musu masu taqwa. Haka nan sai kawo labban ma'anan albirru da faɗinta, bi ma'anaha almuttasi'a, bi faɗin gaske. An bayyana wannan ko? Shi sa muka ɗauka muka ce wannan huwa umumu da'at albirran a ta'amuruna nasu bil birr wa tansawna anfusakum, muka ɗauke shi akan umumi duka ake. Ba mu ɗauke shi akan attamasu bit tawrati ba, ba mu ɗauke shi kawai akan matsayin kwaɗaitarwa ko wasiya da wasu daga cikin Yahudawa suke wa makusantansu da su manzan Allah ba. Mu ɗauke shi akan ba da labarin da Yahudawa suke yi da zuwan manzan Allah kafin zuwan shi ba. Ba mu ɗauke shi akan ba da sadaka ba, sai muka ɗauke shi akan umumi gaba ki biya shiga cikin wannan duka ake. Can da ya ce walakin nabir man amana billah, ya da bin manzan Allah da ya da manzan Allah da riƙo da Kuma iman da duk littafan da Allah ya saukar ya shiga cikin wannan duka abin. Sannan kuma sai jeranto su ayyuka waɗanda suke su ma albirru ne, haka Allah ta'ala ya kira su birr, da ya ce walakin albir, sai jeranto su kuma sun shiga ciki, duk suna cikin albirru, bi ma'ana almuttasi ko bi faɗi ke. Sannan kuma wani lokaci lafazin albirru yakan zo da ma'ana adyaq, mafi kunci ma, mafi kuncin ma'ana, kuma yadda Allah ta'ala ya ce walakin albirra man ittaqa, sai kashi a taqwa kawai, walakin albirra man ittaqa, sai dai nagarta aikin da shi ya tabbata ne ga mutumin da ya ji tsoron Allah, ya ba kanshi kariya daga azabar Allah, ya ba kanshi kariya daga wutar jahannama. Kaga wannan ma'ana ce adyaq, bayan faɗi kamar wancan. Shine ma ya tabbata a cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhuma, wanda Imam Muslim ya fitar da shi, inda manzon Allah yake cewa alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr. Ku luzumci faɗin gaskiya, lalle gaskiya tana kai mutum zuwa ga albirru, shine nagarta. An bayyana wannan ko? Sai ya kira as-sidqu a nan shine albirru duka. Ita dai haka yana ɗauka ma'ana guda biyu, akwai mai faɗi akwai mai kunci. A ɗauka albirru ɗin a nan ma duka shi ake magana. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, in za ku dinga umurtan mutane da aikin nagarta kuna manta kawukanku. Sai mu ɗauki shi wannan, ai shi misali kenan ko? Daka zargin da Allah yake wa Yahudawa ba akan abu ɗaya ba ne, suna umurtan mutane da ayyukan alkhairi masu yawan gaske, amma kuma su ba su aikatawa. An bayyana wannan ko? Da ƙari kuma hadisin Nawas bin Sam'an, shi ma wanda Muslim shi ma ya fitar da shi, a inda yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tambayi manzon Allah albir wal ism, game da aikin me ake kira albirru, me ake kira al-ismu. Sai manzon Allah ya ce albirru husnul khuluq. Kaga shi ma ma'ana ce adyaq, sai ya kira albirru husnul khuluq a nan wajen kawai haka bai shi. Amma aka kawo magana ma'ana albirru a nan ba a riga an ayyana ba, ka ɗauke shi akan ma'anar shi umumiya kawai. Haka ma ayan nan a ta'amuruna nasa bil bir, ba a faɗi me birru ɗin ba. Kana iya ɗaukar lafazi ɗin albirru don ka kwaɗaitar da mutane akan aikata shi, kamar wannan albirru husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a. Walakin albirru man taqa, misali kenan shi ma wannan duk za a ɗauka wannan, ko as-sidqu albir, a ce sidqu shine albirru duka, zai ɗauki wannan duka. Amma idan aka kawo shi lafazin tsuran shi ba ayyan nau'in birru ɗin ba, ka ɗauke shi akan dukkan nau'in an albirru da aka ambata ake, kamar yadda ayan nan ta kawo. An fahimci wannan ko? To wannan shi ake magana akan shi. To shine Allah ta'ala yake musu magana, yanzu za ku dinga umurtan mutane da umumi dukkan aikin nagarta na aikin kirki, za ku dinga yin wannan umarni din, watan sauna anfusakum, kuma kuna manta kawukanku, kuna manta kawukanku, watan sauna anfusakum. To a nan me ake nufi da ani annisiyana a nan? Me ake nufi da shi? Watan sauna, kuna manta kawukanku. To nan annisiyan takan zo da ma'ana guda biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. Takan zo da ma'anar az-zuhul wal ghafla, shine diddu tazakkur, gushewar tunani da kuma rafkana, shine kishiyar tunawa, shine az-zuhul wal ghafla. Takan zo da ma'anar at-tark, shine bari. To a nan wacce ce ake nufi a nan? A ta'amuruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum. To shi ake ce al-murad bin nisyan huna huwa tark, ba al-zuhul wal ghafla, shine bari a nan. Yanzu a ta'amuruna an-nasa bil birr, za ku dinga umurtan mutane da aikin nagarta, aiki na kirki, wa tatrukuna anfusakum, ko me kuma tansauna, wa tatrukuna anfusakum, kuna barin kawukanku, kuna barin kanku, ba ku yin wannan aiki, ba ku aikatawa. Shine ake magana cewa li annan nisyana al-ma'hud, mantuwa wadda aka sani, allazi huwa diddu tazakkur, shine kishiyar tunawa, la yu'akhadhu sahibu, ba a kama wanda wannan abu, ko ana kama shi misali kenan, ba a kama. Domin mu'minai sun roƙi Allah, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
Ya Ubangiji, kar ka kama mu in mun manta ko kuma muka yi kuskure. Kuma Allah ta'ala ya ce fa'altu, na aikata, ba zan kama ku akan shi. Sana inna Allah tajawaza an ummati al-akhta al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Lalle Allah ta'ala ya fi wa ani al'ummata al-khata, kuskure, wan nisyan, da mantuwa, wa mastukrihu alayhi, da abin da aka tilasta su akan shi. Kaga ashe kenan in dai wannan mantuwa ce al-ma'hud wadda aka saba ita, shine bi ma'ana az-zuhul wal ghafla, shi tace diddu at-tazakkur. Wannan la yu'akhadhu sahibu, ba a kama wanda ya ma'abocin wannan mantuwa din, ba a kama shi, ba laifi yayi ba, mantuwa yayi, bai da wannan duka. An bayyana nan irin wannan mantuwan ne az-zuhul wal ghafla diddu tazakkur, shine ya zo a cikin wannan aya din, ilmuha inda rabbi fi kitab la yadillu rabbi wala yansa. Saninta yana nan a wajen Ubangiji na a cikin littafi. La yadillu rabbi, Ubangiji na baya bacewa, wala yansa, sannan kuma Allah ta'ala baya ainihin rafkana, baya mantuwa. Allah bai da wannan shi. An fahimci wannan ko? To wannan sai ya bayyana gare mu cewa abin da ake nufi da ainihin annisiyan a nan laysa nisyan al-ma'hud allazi huwa did tazakkur, ba mantuwa ba ne wanda muka sani, wanda shine kishiyan tunawa, ba shi ake nufi a nan. Me ake nufi a nan wajen? Shine at-tark, shine bari, shi ake nufi a nan. An fahimci wannan? To sannan kuma wannan ma'ana na annisiyan bi ma'ana at-tark ya zo da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa nasullaha fa nasiyahu. Haka nan baka ce Allah ta'ala ya manta da su. Haka wancan an makaranta ilmuha inda rabbi fi kitab la yadullu rabbi wala yansa, ya kore Allah ta'ala mantuwa. Nan kuma ya ce nasullaha fa nasiyahu, sun manta da Allah, sai ka ce Allah ya manta da su. Allah ta'ala an kore mishi mantuwa, mana nasullaha tarakullaha fatarakahum, shi ma sai basu. An manta wannan ko? Da haka sun bar Allah, sun babban addinin Allah, sun bar umarnin Allah, sun kau da kai daga ainihin addinin Allah din, sun bar shi duka. Fanasiyahum, shi ma fatarakahum, Allah ta'ala sai basu suma. An bayyana wannan ko? Nan ma kuma Allah ta'ala ya arta la tansawul fadl bainakum, kada ku manta da falala tsakaninku. Ma'ana kenan in mutum yi maka falala, kaka manta da falalar shi, kar ku manta tsakaninku. Sannan kuma kar ku bar yi wa junanku falala, kyauta kenan, taimakawa juna. La tansawul fadl bainakum, la tatrukul fadl bainakum, kada ku bari kuna taimakekena tsakaninku, kuna yi wa junanku an falala, kar ku bar wannan. Shi ma wannan annisyan bi ma'ana at-tark shi ake nufi a nan. Shi ma kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Yace kazalik, hakan nan al'amarin yake, atatka ayatuna, ayoyinmu sun zo gare ka, fanasitaha shine fataraktaha kenan ko, sai ka bar su. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma a yau, wa kazalika al-yawma tuturaku, kai ma yau za a bakka. An bayyana wannan ko? Shi ma dai haka dai ƙarin yake, falamma nasu ma zukkiru bihi fatahana alaihim abwaba kulli shay. Lokacin da suka ainin bar abin da aka tunatar da su aka yi, falamma taraku ma zukkiru bihi fatahana alaihim abwaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofin kowane abu. Suna da a Qur'ani ma'anan annisyan ma'ana atark. To ita ma a wannan aya din, a ta'amuruna nasa bil bir wa tansawna anfusakum tatrukuna anfusakum, abin da ke magana kina ake. Haga wannan zargi ne mai girman gaske, kana umurtar mutane da aikin kirki kuma kana manta da kanka, kai baka aikatawa. Wannan babban kuskure, ɗabi'a ce ta an Yahudu, ɗabi'a ce kuma ta Nasara. Irin wannan ɗabi'a ne, ba ɗabi'an mumine ba ne su ko ɗaya ma ake. Haka akwai aibi ka umarci mutane da abu kai baka aikata. Da mun kasa Umarni da zo a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisan manzo Allah ingantattu kashi biyu, akwai na wajibi, akwai na mustahabi. Mafi muni shine ka umurci mutane da abin da yake na wajibi, kai kuma baka aikata shi, bayan Allah ya ce mu yi kaza, kai baka aikatawa. Mafi muni ka hana mutane akan abin da yake haramun ne, kai kana aikatawa, wanda ya fi muni daga ake. Amma abin da yake na mustahabi suna da yawan gaske. Bai ba a ce ka ɗauka duka kana aikata, amma akwai mustahabai waɗanda suke sun yi kama da an sha'air na addini. To lalle idan kai umarni a yi su, kai ma ka yi su, sha'air na addini ne su. Duk da mustahabai ne, ba wajibi ne su, amma kuma sha'air ne na addini. To lalle a ga kana aikata su, musamman a matsayinka na malami, ɗalibin ilimi, kana yin wa'azi, kana nasiha, kuma a ganka baka aikatawa, aibi ne gare ka, aibi ne gare ka. Shi yasa ma ake maganar cewa duk mutumin da ya zanto shugaba, irin fa shugaba na da, ba irin na yanzu, abin ɗaurewa ne shi, abin zarewa yancin shi ne shi, da kuma musamman ma a ce mutum malami ne shi, a ɗaure kake, a ɗaure kake kowane lokaci. Wannan kawo misali nan wani lokaci a karatun tsakanin magariba da sha'i, a Sheikh Alamatu Usaimin rahmatullahi alaihi, akan babi ba na mustahabi. Ana yin karatu akan wajen tayya, ana ce ana tayya ya tsana dan karkada shi hakan. Aka zo sallah, Usain bai karkada hannun shi haka. Sai wani yake mai tambaya ce, malam, ya matsayin karkada hannu wajen tayya? Ya ce mustahabbi ne, sunna ne shi. Ya ce ake na gaba kai, na gaba kai ba, amin sallan na gaba kai ba duka ake. To sai malam sai kalli ɗalibai manya ya ce interview. An bayyana ko ku faɗaka, taharrukatukum fatwa. Duk motsin ku fatawa ne. Duk motsin ku fatawa ne. In ka waiga maza ce ai waige sunna ne. Kana malami misali ke. Da kan kula da wannan. Kun gani fa na ban ya ce gashi, to ga ashe fatawa ce misali kenan ake. Yanda kuma za ka zai wace duk wani abin da yake na mustahabi dole sai ya aikata. Suna da yawa misali kenan ko? Suna da amma abin da ke na farilla ko kuma abin da ke sha'air ne na addini, duk da mustahabi ne shi ya ɗauka kamar sha'ira na addini, lalle a aikata shi. An so a ga lalle ka aikata wannan abin, za ka kwaɗaita da mutane su yi, kai ma ka yi aikata abin shi ma aka yi shi. Sannan abin da yake haramu ne ka nisance shi, wani lokaci ma ko da makaru ne ka nisance abin a matsayin ka na malami mai karantarwa. Dole ka zanto hakan. A wancan lokaci ba ma malami ba hakan nan, duk wani shugaba inda ya shugaba ne shi, mai anguwa ne shi, sarki ne shi, hakimi ne shi, mai an baka mukami ne shi ma kaman yadda ka san malami kuma haka ke. Duk wani abin da ke ba mutunci ba ne zaka nisance shi. Daka an ɗaure ka, an dabaibaye ka da abubuwa da haka kake. An fahimci wannan ko? Haka abin yake tafiya duka ake. Sai ce wa antum tatluna alkitab, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Kuma alhalin ku kuna karanta littafi, kun karanta, kun sani akan wannan aiki kuka aikatawa. Ai ya fi muni mutumin da ya san abu ya aikata, ya fi muni akan mutumin da bai sani ba ko? Ya fi muni misali kenan, ka sani ka yi aikatawa. Ai mana taqra'una Taurata, kuna karanta at-taura, kun karanta a cikin at-taura siffan wannan annabi da wannan littafi da abin da zai zo da shi, amma kuma sai ku aikatawa. Wannan jumla hal ce, ya ce wa antum alhalin ku tatluna alkitaba, kuna karanta littafi, wal hal annakum tatluna alkitaba, alhali ku kuna karanta littafi. Sai yake cewa falam ta'muru bi bir, wallahi ba ku umurci mutane da aikin da'a ɗin nan ba, illa an ilmin, ba ci akan ku akan ilimi, ba akan jahilci ba ne, akan ilimi ne. Kuma wannan abin faɗa gaskiya ne, amma kuma kun faɗi gaskiyar ku ba ku aikata, wani ku sai ya aikata, ku ku zo na hakan ba ku aikata ba. An bayyana wannan ko? Sai ce wa tanhauna nasa anil kufr bima indakum minan nubuwati wal ahd min at-taura. Kuna ainihin hana mutane daga barin kafircewa abin da ke tare da ku na annabtaka Da kuma alƙawari wanda ya zo a cikin attaura. Wa tatrukuna anfusakum, kuna barin kakon, kuna hana mutane kaku kafircewa wannan annabin da attaura ce ga annabin nan zai zo, da kuma alƙawarin cewa in annabin nan ya zo za ku bi shi. Kuna hana mutane kaku kafirce, amma kuma kuna barin kakonku. Da ya zo annabin nan sai kuka bashi, ba ku bi shi ga kukanku. Ai ma'ana wa antum takfuruna bima fiha min ahadi ilaykum, kuna kafirta da abin da yake cikin attaura din na alƙawarin da kuka ɗauka tsakani da ku. Can farkon aya din, ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahadi ufi bi ahadikum. Wannan aya din ko kuna butulce wannan alƙawarin tsakani da ku, wannan alƙawarin da kuka ɗauka tsakanin ni da ku kuka butulce mishi. Fi tasdiqi rasuli, na gaskanta manzona, wa tanquduna misa'i, kuna warware alƙawarina. Duk kuna wannan. Kuma fa kun karanta a cikin littafin kun sani. Kaga ai ko a nan ma a cikin mu nan za ga mutum ya aikata wani laifi, amma malami na aikatawa nashi ya fi muni akan na wancan. Ba haka ba ne misali kenan. Wannan ɗabi'a na mutane ne misali kenan ake. Ɗabi'a ne, ɗabi'a ne, fitira ce. Ko gama garin mutane awam, shi fa abin da yake laifi ne, kana yin irin aiki su kai kuma har da kai ma malam. Shi ba san laifi yake ka, amma kuma bai dace idan ka karanta ka sani, kuma kai ne fa kake gaya mashi laifi ne wannan abu, shi ba karanta ba, kai ne kake gaya mashi. Da ka zai fi zargin ka akan shi, sama jama'a ma gaba za su fi zargin ka akan wancan mutumin, za su fi zargin ka akan wancan mutumin da kake. Nan kuma yana magana cewa malami ba zai laifi ba, zai laifi, amma sai dai abin da ake magana a kai, kai da yake cewa a yi, to kuma bai dace akan ka aikata ba, ka ƙi aikata kai, kai da yake cewa kar a yi, bai dace akan kuma kana aikata shi ba, bai dace akan kana aikata wannan ba. Wa tajhaduna ma ta'lamu, kuma kuna inkari, kuna musun abin da kuka sani min kitabi a cikin littafi na. Wannan shine fassarar da Ibn Abbas radiyallahu anhu yayi a wannan gaba, antum tatluna alkitab. Kun san wannan abu, za ku kauce mishi daga wannan abin duka, ku butulce mishi, ku kangare mishi. Bai dace ku aikata haka nan ya ku yahudu. An fahimci wannan ko? To an ce lokaci yayi, sai mu tsaya nan insha Allah. Gaba ta ƙarshe ta aya din, afala ta'qilun, sai mu dora akai gobe in Allah ya kai mu.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am, mai tambaya ne yake cewa assalamu alaikum, malam, menene hukuncin limamai sama da ɗaya ko biyu su ja sallar tarawih?
Wannan babu laifi. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi sunan yayi sallan tarawihi a cikin jam'i a cikin kwana uku tare da sahabbansa, a rana ta gaba manzo Allah sai ya ki fitowa. Da gari ya waye sai yake ce musu, na ki fitowa ne gudun kada a maida ta kuma farilla a kawo kanku kuma ku kasa aikatawa. To haka kuma ana sallan tarawih ko ana sallah shi kadai, ba jami'i ake ba. Manzo Allah ya wafati, Abubakar ya hau kan mulki, shi ma ɗaiɗai ake. Sayyidina Umar farkon mulkin shi ɗaiɗai kowa yake kayan shi. Daga baya sai yake ce to ai illan da manzo Allah ya gaya mana shine kar ta kuma farilla a mishi wahayi, wanda ake wa wahayi baya cikin mu yanzu, ya riga ya rasu. Daka a cikin mu ba wanda za a wahayi. Daka nan mu koma yanda muke yi a lokacin manzo din sallallahu alaihi wa sallam, sai tara su bayan limamai guda biyu suna jan su sallah. Haka na ga babu da misali kenan ko a samu limamai guda biyu su tara, musamman ma ana son dogon karatu. Dogon karatu din wala Allah ba za ka iya gane hakan nan ba in aka ce kai ne ka ilimi za ka yi tarawih dukanta, kana jan karatun zai ga duk ka gaji, ƙirjin ka ma na amsawa. Hakan sai aka samu mutane guda biyu. Haka sai na Umar shi ya fara wannan abin, mutane biyu suka yi sallan tarawih din. Haka nan babu laifi za ka tadda manyan masallatai guda biyu na haramain, za ta da limamai daban-daban ake sa suke yin liman tarawih, san dogon karatun da ake don wannan ya huta shi mana ɗauka daga kai.
Wannan babu laifi. Allahu a'lam.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, me hukuncin wanda bai yi azumi ba saboda bai yi sahur ba?
Yace wannan wala Allah shi ba zai iya azumin ba in bai sahur din ba. Wannan yana da uzuri kenan akai ko? Wannan babu laifi don yana ganin in bai ci abincin ba akwai matsala gare shi. Amma in har zai iya yin daure yanda ake cewa ba a yi sahur ba, an ce daure shine azumin da yake ba a yi sahur akan shi ba ai ko? Dakan in har zai iya din to ya daure azumin ya karasa da shi, babu laifi akan shi. Sai dai kawai ya rasa ladan sahur din ne, in kuma wal Allah makara yayi Allah ta'ala ya bashi lada da masha riga sai sahur din shi. Manzo Allah na cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku dinga yin sahur, lalle sahur akwai albarka a cikin shi. Da haka akwai tabarruki a cikin koda da ruwa ne. Manzo Allah na cewa tasahharu walau bi jur'ati ma'in, ku dinga yin sahur koda da kwankwadar ruwa ne shi. Sannan kuma yana cewa fasl ma baina siyamina wa siyami ahli kitab akalati sahar. Bambancin da yake tsakanin azumin mu da azumin ahli kitab shine cin sahur. An fahimci wannan ko? Da haka na ayi sahur din yana da kyau da gaske, amma idan mutum ya makara bai samu daman ya ci sahur din ba, in zai iya ya wuce da azumin shakan, in ba zai iya ba babu laifi akan shi saboda cin abincin shi in zai wahalar da shi, dan addini mai sauƙi ne shi. Bayan sallah sai ya rama guda ɗaya, wannan babu laifi akan shi. Allahu a'lam.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, duk inda aka yi kabbara a sallah dole ne mutum sai ya ɗaga hannuwa sama kamar kabbara wajen ruku'i da sujada?
Eh, ana yin kabarbari daga hannu a wajen kabbara din. Idan mutum zai kabbara zuwa ga ruku'u, bayan ya dago da ruku'u din zai kabbara zuwa ga mutum zai kabbara zuwa ga ruku'u bayan ya gama karatun Fatiha ko sura, zai daga hannun shi je yayi ruku'u din shi. In ya dago daga ruku'u zai daga hannun shi, in zai sujada zai daga hannun shi. Sannan tsakanin su guda biyu a hayanan manzo Allah ya kai hakan. Wannan babu laifi dan mutum ya ka yana ma daga cikin wasu ayyuka na mustahabi na sallah duka, amma na tsakanin sujudu guda biyu wannan zanto a hayanan ba kowane lokaci ba. Wannan ana yi daga hannun kenan ko?
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah ya yi wa rayuwa albarka. Malam, tambaya ta ita ce, shin wani dalili ne ke hana miji kusantar iyalinsa? A sha ruwa lafiya.
To ban gane ba. To a umumi dai misali kenan hana kusantar iyalin shi a cikin azumi ne ko a wajen azumi? A cikin azumi ko wajen azumi, in iyalinka tana cikin halin haida ko nifasi, haramun ne ka kusance ta. Wa atazulu nisa fil mahid kenan ko? Kusanci mata lokacin da suke cikin halin haila ko kusance su. In ka kusance ta ka aikata haramun. Hadisi ya tabbata ingantacce, duk da akwai saɓani wajen hukunci akan hadisi din tsakanin malamai, da yake magana cewa mutum ne taki iyalin shi tana cikin halin haila zai yi kafara da dinari ko rabin dinari. Idan farkon haila ne ka take ta, za ka ba da dinari guda ɗaya kwatankwacin a yanzu kusan naira 100,000 shi za ka ba da, ka yi sadaki kenan ko? Idan kuma ƙarshen hailan jini ya ragu, za ka ba da rabin dinari kusan naira 50,000. Don yanzu dinari guda, rubu dinar a yanzu ɗaya cikin huɗu na dinari shine kusan naira 26,000. To 26,000 sau huɗu nawa kenan? 100,000 wani abu ko? To shine dinar da za ka ba, shine kafaran da za ka yi. Allah ta'ala ya fi maka wannan takun da kawai matarka tana cikin jinin haila. In kuma hailan ya zo ƙarshe, za ka ba da rabin dinari shine naira kusan naira 50,000 da wani abu kenan ko? Ko sun ce a su hadisin bai inganta a wajensu ba, istighfari mutum zai yayi babban laifi a wajen Allah, babban laifi zai, amma hadisi ya inganta. Wannan shine kuma zaka aikata, wallahu alam akan wannan. Amma kuma banda wannan ma, in ba ta da lafiya, rashin lafiya mai tsani, ka kusance ta ka tausaya mata. An fahimci wannan? Kuma a cikin watan Ramadana ne da rana bai halatta kusance ta ba. In ka kusanta sai ka yi kafaran azumi wata biyu ko yanta baiwa ko ciyar da miskine guda 60, sai ka yi wannan abu in ka kusance su duka ake. An fahimci wannan ko? Wannan dai su ne abin da zan iya hararowa wanda zai hana mutum ya kusanci matar shi.
Na'am, wani ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma ikon tunatar da mu zuwa ga Allah. Malam, menene hukuncin wanda yana azumi kuma ya yi buɗe baki da mushen kaza, kuma ya san ta mutu amma ya amfani da ita wajen shan ruwa?
Kaga wannan ai kuskure. Ana buƙatan mutum ya yi buɗe baki da abin da yake mai tsarki. Hadisin Aisha radiyallahu anha ta kasance tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaftiru ala ruqaybatin wa illam yakun ruqaybatin fa tumayratun fa illam yakun tumayratun yahsu hasatun min ma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi buɗe baki da ɗanyen dabino, irin yalayalan dabinon. In babu su yakan yi da busasshen dabino, in babu kuma yakan kamfaci ruwa ya sa a bakin shi.
Da shi manzon Allah yake baki abu mai tsarki. In babu wa'annan duka, lemun ka so ko kankananka, abin da yake da dai ruwa ruwa shi ake fara buƙatar shiga cikin cikin, kuma daga cikin 'ya'yan itace ko kankana ko lemu ya fara shiga cikin cikin ka tukuna, shi ake buƙata, da shi manzon Allah yake fara yin wannan abu. Amma mutum ya fara yin baki da abin da yake haramun ne a ci shi, najisa ne shi, mushe, haka wannan bai kamata ba duka ake. Ya yi azumin Ramadana, azumi na farilla, kuma wajen buɗe bakin shi sai da abin da yake haramun. Daidai yake da mutumin da ya sha giya wajen buɗe baki ko ya sha ta wajen buɗe baki, duk ɗaya suke duka ake. Kaga ya zo ya aikata haramun, gashi ya azumi kuma ya zo ya aikata haramun a yanzu. Da haka wannan babban laifi ne, ba daidai ba ne gaskiya. Duk sha'awan da yake so ya ci nama, kada ya ci abin da yake an haramta mishi, bai kamata hakan nan. An fahimci wannan ko? Wannan bai kamata ba, amma azumin shi yayi.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina dhalika sabila. Shin salatika a wannan aya tana nufin sallah ne ko addu'a ko kuma karatun Alqur'ani? Jazakumullahu khairan.
Duk zai ɗauka dukansu, addu'a ɗin da sallah ɗin da karatun Alkur'ani duk sun shiga ciki. Haka idan ka zo yin addu'a kada ka ɗaga murya can ya nesa da yawa. Ko zikiri za ka yi, ka ɗaga murya. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wajen tafiyar wajen aikin hajji da sabon suna talbiya suna ɗaga murya su wuce iyaka, sai manzo Allah ya ce irbau ala anfusikum, so kawo kawo kanku, ku yi ƙasa ƙasa da muryanku, fa innakum la tad'una sama wala ghaiban, ba kuna kiran kurma ba ne ko wanda baya ne, da ku yi shi a hankali, kar ku ɗaga wuce iyaka duka ake. Wajen yin karatun Alkur'ani cikin sallah, manzo Allah ya zo ya wuce ya ga Abubakar yana qiyamul layl, yana karatu ƙasa ƙasa. Sannan kuma sai ya ga Sayyidina Umar yana karatu ya ɗaga muryar shi. Suka zo majalisi wajen manzo Allah da safiya, sai yake ce musu Abubakar na wuce je kana karatu ƙasa ƙasa. Sai ce ya Rasulullah, ai wanda nake gana da shi ya ji ni. Kai kuma Umar na je kana karatu ka ɗaga muryanka. Ya Rasulullah, ina yi ne da in farkar da wanda baya yake bacci dai tashi ma ya sallah. Sai manzan Allah ya ce Abubakar ɗan ɗaga ɗan kaɗan, kai kuma da yi ƙasa ɗan kaɗan haka. Haka dai daidaitawa misali kenan ko duka ana ya shiga cikin su duka ake. Wajen karatun Alƙur'ani, wajen sallah ɗin shi ma za ka da wani lokaci mutum ya zo sallar magriba ko isha'i ya rasa rako'i, zai tashi ya rama na bayyana karatu, sai ya ɗaga murya duk ya cika masallacin duka ake. Har ka ji na kusa da kai shi ma yana karatun Fatiha ɗin, sai ma shiga yana bin kai ma kanka don ka shigar da shi cikin karatu, don ka rudar da shi duka. Da haka wannan kuskure ne misali kenan, ka ji yadda kanka shi ake buƙata. An fi son wannan shi yake magana, ya shiga ciki da addu'a din, karatun Alkur'ani da sallan duk shi ake magana ake. Karatunka a cikin sallar shi ma ka daga murya can kuma ka kasa da shi can wajen. In kai ba iliman ne ake buƙata ya je da mamun shi, amma in kai kaɗai ne ka yi shi baina baina, haka ake buƙata. An fahimci wannan ko?
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, barka da warhaka, da fatan kana lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin matafiyi a watan azumi, tafiyar tasa ta kai kamar Kano ko Abuja? Menene hukuncin ƙasaru a tafiyar da zai kai wata ɗaya a can? Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ya wuce kwana 4 kenan ko? Mutum zai kai wata ɗaya a wajen misali kenan ke. Da haka maganar ƙasar kwanukan da za a yi na cin hadisin manzo Allah bai zo da shi ƙuru-ƙuru hakan nan ba. Da haka ne aka samu saɓani tsakanin malamai adadin kwanuka nawa ne mutum idan yayi zai ajiye ƙasaru ba zai ƙasarin shi ba. Dan manzo Allah bai ambata ba. Wasu sun tafi akan cewa matsar dai kai matafiyi ne kai, ba ka yi ne zama a garin ba ne, ko adadin kwana nawa za ka yi za ka ta yanka yanka. Wannan asarai sun tabbata da yawa ma'ingantattu daga wasu daga cikin magabata sun tafi ƙasar Azerbaijan shekara ɗaya shekara suna ta ƙasar musu abin su duka ake. Wasu suna ganin cewa idan ka je garin baka san ranar dawowanka ba, buƙatar ka za ta biya yanzu ko sai an jima, to a nan ne za ka ko shekaru nawa ne in buƙatar bata biya ba za ka ci ƙasarinka ne duka ake. Wasu sun tafi kan cewa in kai za ka yi kwana 4 cikakkun kwana 4 ka sani, to nan ba magana kai ƙasar. Kuma sun kafa hujja da hadisin liyafa da manzo Allah ya ambata cewa ko in kai baƙo akwai ja'izar shi yini da kwana, liyafa shi kuma shine ainihin kwana 3. In ka haɗa kwana nawa kwana 4 kenan. In kwana 3 ya cika ka ce shi ma ya zo kasuwa ya dinga neman abinci yana ce da kanshi, ya zama ɗan gari misali kenan. Sai ka zo ɗan gari ba buƙatan ki ne ƙasaru, da haka ne ya cika sallar shi. Wannan shi bazan malikiya. Wasu sun tafi akan cewa kada mutum ya wuce wancan asari na Ibn Abbas radiyallahu anhuma, in zai wuce kwana 19 to anan ne zai cika sallar shi, amma in ba zai kai kwana 19 ba zai yi kasarin shi. Wannan shine tabbata ga Ibn Abbas radiyallahu anhu, wannan kuma shine raji indana wallahu alam ko akan wannan duka ake. Wannan shine dai haka. An fahimci wannan ko? Haka hukuncin yake duka ake. To shikenan ko? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.